Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa dokta lafiya, ya yi wa Hajiya rahama, amin. Mutum ne kafiri yake son musulma, sai aka hana shi aurenta, sai ya yi musuluntar ƙarya ya aure ta, suka bar gari, sai ya koma kafirinsa, suka ci gaba da zama. Ya hukuncin auren? Kuma ya halatta a ƙawayenta wadda kuma ya halatta ƙawayenta wanda ba shaƙiƙanta ba su ƙaurace mata? Wassalamu alaikum. Eh, yayin da ta yi haka ta ci gaba da zama, yayin da ya kafirta ya koma kafiri, wannan auren ya ɓaci. Saboda haka zaman da suke ba zaman aure ba ne, wajibinta ta rabu da shi, wajibi shine ta rabu da shi. Idan kuma ta ci gaba da zama tare da shi akan haka, tana zaman saɓan Allah, suna zaman zina ne. Kuma idan wajibi sai a sanar da ita, a kuma janyo hankalinta. Idan ta ci gaba aka ga cewa ta kangare akan bin son zuciya take, wajibi a ƙaurace mata. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa dokta lafiya, ya yi wa Hajiya rahama, amin. Mutum ne kafiri yake son musulma, sai aka hana shi aurenta, sai ya yi musuluntar ƙarya ya aure ta, suka bar gari, sai ya koma kafirinsa, suka ci gaba da zama. Ya hukuncin auren? Kuma ya halatta a ƙawayenta wadda kuma ya halatta ƙawayenta wanda ba shaƙiƙanta ba su ƙaurace mata? Wassalamu alaikum. Eh, yayin da ta yi haka ta ci gaba da zama, yayin da ya kafirta ya koma kafiri, wannan auren ya ɓaci. Saboda haka zaman da suke ba zaman aure ba ne, wajibinta ta rabu da shi, wajibi shine ta rabu da shi. Idan kuma ta ci gaba da zama tare da shi akan haka, tana zaman saɓan Allah, suna zaman zina ne. Kuma idan wajibi sai a sanar da ita, a kuma janyo hankalinta. Idan ta ci gaba aka ga cewa ta kangare akan bin son zuciya take, wajibi a ƙaurace mata. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa dokta lafiya, ya yi wa Hajiya rahama, amin. Mutum ne kafiri yake son musulma, sai aka hana shi aurenta, sai ya yi musuluntar ƙarya ya aure ta, suka bar gari, sai ya koma kafirinsa, suka ci gaba da zama. Ya hukuncin auren? Kuma ya halatta a ƙawayenta wadda kuma ya halatta ƙawayenta wanda ba shaƙiƙanta ba su ƙaurace mata? Wassalamu alaikum. Eh, yayin da ta yi haka ta ci gaba da zama, yayin da ya kafirta ya koma kafiri, wannan auren ya ɓaci. Saboda haka zaman da suke ba zaman aure ba ne, wajibinta ta rabu da shi, wajibi shine ta rabu da shi. Idan kuma ta ci gaba da zama tare da shi akan haka, tana zaman saɓan Allah, suna zaman zina ne. Kuma idan wajibi sai a sanar da ita, a kuma janyo hankalinta. Idan ta ci gaba aka ga cewa ta kangare akan bin son zuciya take, wajibi a ƙaurace mata. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa dokta lafiya, ya yi wa Hajiya rahama, amin. Mutum ne kafiri yake son musulma, sai aka hana shi aurenta, sai ya yi musuluntar ƙarya ya aure ta, suka bar gari, sai ya koma kafirinsa, suka ci gaba da zama. Ya hukuncin auren? Kuma ya halatta a ƙawayenta wadda kuma ya halatta ƙawayenta wanda ba shaƙiƙanta ba su ƙaurace mata? Wassalamu alaikum. Eh, yayin da ta yi haka ta ci gaba da zama, yayin da ya kafirta ya koma kafiri, wannan auren ya ɓaci. Saboda haka zaman da suke ba zaman aure ba ne, wajibinta ta rabu da shi, wajibi shine ta rabu da shi. Idan kuma ta ci gaba da zama tare da shi akan haka, tana zaman saɓan Allah, suna zaman zina ne. Kuma idan wajibi sai a sanar da ita, a kuma janyo hankalinta. Idan ta ci gaba aka ga cewa ta kangare akan bin son zuciya take, wajibi a ƙaurace mata. Yi wa Hajiya rahama, amin. Mutum ne kafiri yake son musulma, sai aka hana shi aurenta, sai ya yi musuluntar ƙarya ya aure ta, suka bar gari, sai ya koma kafirinsa, suka ci gaba da zama. Ya hukuncin auren? Kuma ya halatta a ƙawayenta wadda kuma ya halatta ƙawayenta wanda ba shaƙiƙanta ba Su ƙaurace mata? Wassalamu alaikum. Eh, yayin da ta yi haka ta ci gaba da zama, yayin da ya kafirta ya koma kafiri, wannan auren ya ɓaci. Saboda haka zaman da suke ba zaman aure ba ne, wajibinta ta rabu da shi, wajibi shine ta rabu da shi. Idan kuma ta ci gaba da zama tare da shi akan haka, tana zaman saɓan Allah, suna zaman zina ne. Kuma idan wajibi sai a sanar da ita, a kuma janyo hankalinta. Idan ta ci gaba aka ga cewa ta kangare akan bin son zuciya take, wajibi a ƙaurace mata.